Wata jarumar Kannywood ta karɓi kyautar Naira miliyan 3 a ranar birthday ɗinta. Wani bawan Allah mai zunzurutun kuɗi ko kuma mai zunzurutun ƙarfin hali ya sa maƙudan kuɗi har Naira miliyan 3 kuɗin Najeriya, inda ya sai kek na budurwarsa a ranar da take murnar ƙara shekara. Wato dai wannan bawan Allah mai kuɗi ko kuma mai ƙarfin hali ya ware waɗannan maƙudan kuɗaɗen ne, naira na dukan naira, har naira miliyan 3, inda ya danƙa su ga budurwarsa abar ƙaunarsa a matsayin kyauta. Shi dai wannan bawan Allah ya yi wannan gagarumin yunƙuri ne domin ya burge abar ƙaunar tasa ko kuma ya mata bazata, inda ba zato ba tsammani a cikin jama'a ya fito da waɗannan kuɗaɗe ya bata. To shi dai bikin murnar ƙara shekara wato birthday, Turawa ne suka ƙirƙiro shi suka kuma assasa shi, yanzu kuma gashi nan kwance tashi har ya zama ruwan dare a ƙasar Hausa. Kuma a yanzu yanda wasu Hausawan ma suka ɗaukaki bikin birthday, wasu Turawan ma ba su ɗauke shi haka ba, duk da cewa asali su Hausawan ba al'adarsu ba ce ba kuma ɗabi'arsu ba ce. To tun bayan dai faruwar wannan shagalin birthday da aka sai kek har naira miliyan 3, mutane suka fara maganganu a kan lamarin, inda wasu suke cewa ai babu laifi a ciki tunda dai ƙauna ce da kuma soyayya. Wato dai masu wannan ra'ayin suna ganin ƙauna ce ta sa wannan bawan Allah ya fitar da waɗannan zunzurutun kuɗi domin ya burge abar ƙaunar tasa. Sai dai wasu kuma suna cewa babu komai a cikin wannan lamarin face ƙafafa, nuna isa da kuma almubazzaranci. A ra'ayin wasu suna cewa akwai mutane irin haka waɗanda suke abu domin su burge, kuma koma menene in dai a cikin jama'a ne za su iya yi domin a ce sun burge kuma su isassu ne. Kuma yawancin masu irin wannan halin sai ka tsinci iyayensu da 'yan uwansu a cikin ƙangin talauci da wahalar rayuwa, alhalin su kuma suna can suna burge 'yan mata a kan titi, kamar yadda wasu masu martanin suka faɗa. Yanzu kuma bari ku ga yadda aka ba da kyautar waɗannan maƙudan kuɗaɗe a gurin birthday ɗin wannan jaruma. Daga bisani kuma za ku ji abin da wata baiwar Allah ta faɗa a fusace.
Allah ku ba kowa ya matsa, kowa ya matsa. 3 miliyan ga su nan, kowa ya matsa. Dan girman Allah a matsa, a matsa. Ni ban taba ganin kek mai tsadar wannan ba. Kek ɗin nan kuɗin jirgi aka biya ma shi kaɗai aka ɗauko aka kawo shi wannan gari. Don Allah kowa ya matsa, kowa ya matsa, kowa ya matsa. Za mu ci gaba da aiki. Ai ɗaya bayan ɗaya kowa zai zo ya siya dole. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, minti kaɗan. Kowa ya matsa, ku hau dogon layi kuma ga dai miliyan 3. Wayyo Allah na. Miliyan 3 ta mai gida ta sauka. Dan Allah ai kun zo kun cungushe mana gurin.
To yanzu kuma bari ku ji abin da wannan baiwar Allah ta faɗa akan wannan shagalin biki na murnar ƙara shekara wanda aka ba da kyautar naira miliyan 3 a matsayin kuɗin siyan kek.
Duk wanda ya ƙirƙiri wannan birthday ɗin, ya Allah ka ɗora mai masifa da bala'in da ba zai iya ba. Don wannan masifa ce wacce masifa ce babba wacce ta fi ƙarfin ta iPhone da kuke yi. Ta yaya kina mace budurwa kina gaban iyayenki ki haɗa birthday, ki kama hall, ki yi abinci, ki kirawo mai hoto, wani saurayi ƙato sindiki ya zo ya baki miliyan 3? In ban da renin hankali, wani ko matarsa ta sunna namijin yanzu ba zai cire miliyan 3 ya baki ba wallahi, sai wanda yake matuƙar bala'in ƙaunar ki, bare ke da kike titi. Kun ƙirƙiro wata masifa, kuna wani yayi kuna anko. Idan har da gaske ne mana shi namijin mana, tunda har za ki kama hall ki yi waye kuma duk shi zai yi miki a wajen samarin ki zaki samu, to ya haɗa mana ya fito ku yi aure. Don Allah ku daina wannan rayuwar ƙaryan ku, ba 'yan tata ba, ba 'yan ɗangwata ba. Kuna nan kuna yawo kwararo kwararo, kun ce kun rasa mazajen aure, which ku ne kuka ƙi yin auren.